ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 11 ga watan Ramalana, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan a salas ya isa haka, 28 ga watan biyu, shekara ta 2027 da 26 miladiya. Za mu ɗora kan darasinmu da muke gabatarwa ga iyaye mata, wanda yau insha Allah za mu ɗauki sabon karatu ne da ke magana akan haɗarin zinace-zinace a rayuwar ɗan adam. Haɗarin zinace-zinace a rayuwar ɗan adam. An ji abin da na faɗa ko? To masha Allah. Ka taho da kayan kyautar nan ba kuma kullum sai an yi magana. A zina abin ƙi ne, abu ne da ba a so, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya haramta shi don kare mutunci da darajar ɗan adam. Ya haramta zina saboda kare martaba da alfarma ta ɗan adam. Kuma ita zina a rayuwar duniya, hatta a mu'amala ta duniya, a duniyance abun ƙi ne, aibu ne ga mutane masu hankali, sai dai waɗanda suke rayuwa irin ta dabbobi. Zina tana cikin wato manya-manyan zunubai da Allah ya haramta a yi, kamar da Imam Az-Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Al-Kaba'ir, ya kuma ƙazantar. Zina tana cikin laifukan da Allah ya ambaci sunan wannan laifin ƙarara a cikin Alƙur'ani, ya kuma ambace shi da ƙazanta da abin ƙi da kuma abin ƙyama. Zina laifi ne da yake bar wa mutum nadama har abada, ko da kuwa bayan ya tuba, ko bayan ya tuba to zai gamu da nadama har abada. Shi yasa da yawa waɗanda suke aikata aikin zina sai sun yi da na sani. Sheikh, bismillah, fadl, ta'al huna qarib. Shi yasa ko da mutum yayi ya ji cewa ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai sauran wurare na bismillah malam. Bismillah, tafaddal. Tashi, eh, kai tashi. Ka gaba shi anan. Tsallako nan malam, ko shikenan? To khalas, fi tafaddal. Yawa. To shi yasa ko da Mutum yana jin a ransa cewa ya yi da na sani ya bar wannan aikin, to ciwon abun da tabon ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Wata mata ta kira ni tana kuka, tana ajiyar zuci kamar an yi mata mutuwa. Na ce, me ya dame ki? Malam, kai min arziki, malam, don Allah ka taimake ni. Ni na ɗauka ma taimakon wani abu take nema. Na ce, me ya faru? Ta ce, malam, na yi zunubi, na aikata laifi. Shirka kika yi da Allah? Ta ce a'a. Ta ce, wallahi malam, ina da aure na je na yi zina. Ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ki? Ta ce, wallahi malam, mummunan mu'amala ne da mai gidana yake mini. Yana wulaƙanta ni, yana zagi na, yana cin mutunci na, kuma baya bani kulawa a matsayina na ƴa mace. Na kai ƙara gidanmu, an ce na yi haƙuri na dawo. Na kai ƙara gidan waliyaina, ba a ce min komai sai dai a ce na yi haƙuri, na yi haƙuri. Ta ce, malam, zuciya ta ɗauke ni, muna da 'ya'ya, na je na yi, amma abun nan malam, na tuba, na tuba, abun ya gagara ciruwa a cikin zuciyata. Kullum kwana nake yi na cikin damuwa. Na ce, kin gaya masa? Ta ce, wallahi ban gaya masa. Wace to karki yadda ki gaya masa. Yanzu wannan imani ne ya ɗauke ki, kin yi kuskure, kin yi laifi sosai, ki tuba zuwa ga Allah. To man ɗaya daga cikin illolin zina kenan da malamai suke faɗa, tana bar wa ɗan adam tarin nadama, tarin nadama a cikin zuciyarsa da damuwa, ko da ku bayan ya yi istighfari ya tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Kuma mafi muni, zinan matar aure, ki je ki yiwo zina, ki zo ki kawo wa mai gidanki wani ɗan da ba nasa ba a cikin 'ya'yansa, bai sani ba. Wannan yana faruwa da yawa, tunda yanzu mutanenmu ba ma wani kulawa ake ba. Matarka za ta iya haifa ma ɗan da ba ma naka ba ne, ba za ma ka gane ba, ba a gwaji, ba wani abu, kawai ko da ɗan ya fito da wata irin kama, gashi gashi, sai a ce wallahi haka dai, gashi nan dai. Shi kuma wannan watakila wasu kakanninsa ya gado, ashe makocinka ne baka sani ba. To irin wannan cin amana da mata suke yi da rashin tsoron Allah na keta dokar Allah, suna aikata wannan mummunan laifi na zina ya yawaita. Zinar matan aure, zinar 'yan mata, yau atta kai ga Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu ya rabbal alamina. A ce yau saboda bala'in zamani, masifa ta kai masifa, a ce yau 'yan mata wasu sai sun zuzzubar da ciki ma suke yin aure. An kasa yin haƙuri. Sha'awar nan ba wanda bayi da ita, duk wanda yake da lafiya alhamdulillah, akwai ci akwai sha, yana da sha'awa. Dama ai an sa ma sha'awar ka kare ta shine tsoron Allah. To duk yarinyar da take da budurwar zuciya, yar ƙaramar zuciya, ba ta da haƙuri, ba ta da juriya, to za ta zo ta yi abin kunyan da zai ishe ta ya dame ta. Kuma duk wanda ya zina sai an yi da nasa. In dai mutum ya je ya yi zina, to ya yankawa dangi da 'yan uwansa tikiti ne da wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Da haka iyaye na mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye mutuncinku, ku kiyaye darajarku, ku kuma kiyaye kimarku da matsayinku da ɗaukakarku da Allah ya muku. Kyan mace, darajar mace, a kai ta gidan mijinta bata taɓa sanin wani namiji ba. Wannan shine mace mai tsarki mai albarka. Amma yau idan an zo miki bayanin zinan zawarawa, zawarawa, bazawara ta yi aure, tana da 'ya'ya, amma tana da budurwar zuciya. In na ce budurwar zuciya, zuciya ƙaramar da ba ta da girma, mai yarinta a cikinta, ta je ce ta aikata barna da fasadi, kuma a zo a aure ta, a kawo ta gidan mutum, ta zo ta ci gaba da aikata wannan mummunan ɗabi'a. Allah tabaraka ta'ala ya tsoratar da mu akan wannan mummunan hali. Allah ya ce, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kusanta ma, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, a cikin suratul Isra'i aya ta 32. Alfasha ne, kuma munin hanyar zina Ya bayyana. Allah baya son zina, Allah yana ƙin zina. Zina abu ne da Allah baya so. Duka wannan, amma yau akwai wanda suke neman kuɗi saboda zina, masu ainihin wato cin abinci da tarawa saboda zina. Wata ma darajar ta za ta bayar akan waya. Yarinya yau budurwa, waya, waya, saurayi da zai bata waya zai lalata ta. Allah ya isa, wannan al'amari muninsa ya isa. Shi yasa za ka ta ganin mata manyan, sai ga mata da manya-manyan wayoyi a hannunsu. Gidansu ba wallahi masara da za a tuka tuwo da daddare, wallahi babu wannan masara. Abincin dare da ƙyar ake, na rana da ƙyar ake. Ubanta baya iya biyan kuɗin makarantar yaya, kuɗin haya ba a iya biyawa, larurar asibiti ba a iyawa. Amma za ga yarinya ƙarama tana riƙe da wayoyi na naira miliyan kaza. Tana riƙe da wayar da watakila za ta sai gidan ubanta ma. A ina ta samu? Wani ɗan kasuwa ne zai ɗauka haka kawai ya baki wayar miliyan kaza? Kimar ki ne za ki bayar. Da yawa an san da wannan mummunan ɗabi'a da wannan hali da kuke aikatawa, sai dai kawai Allah ya shirya, kuma muna fatan Allah ya gyara muku wannan ɗabi'u waɗanda suke aikata wannan abu. Muna cikin karatun nan, alhamdulillah, sai ga to, na khalas. Muna cikin karatun nan sai ga manya-manyan baƙi mun yi, insha Allah ta'ala, wanda in na gama karatu zan yi bayani dangane da babban makasudin kawo su wannan guri. Amma dai dukan ku gaba ɗaya kowa su ce musu sannunku da zuwa. To, on ngari jam ni? No wuro no wayriki, no munyal? To Allah hokku jam, Allah windu baraji. Malam, waɗannan Fulani ne, amma Fulanin haɓe ne, duk sun zama Hausawa. Fulatancin duk irin nawa ne, duk gaba ɗaya an cinye shi a gari ma babu. Allah ya ƙara lafiya. To, kamar yadda kuka sani, muna magana ne akan wannan mummunan ɗabi'a da ta addabe mu, ta gallabe mu a yau, wanda duk inda malaman addinin Musulunci suke suna tsoratarwa, suna kuma yin faɗa saboda tsare tarbiyyar 'ya'yanmu da zuri'armu, kuma a samu a kai yarinya gidan mijinta ba tare da ta faɗa cikin wannan mummunar ƙazanta ba. Abin da ake nufi da zina shine kullu wat'in waqa ala ghairi nikah sahih. Duk wata saduwa, duk saduwar da aka yi ta ba da aure ingantacce ba, duk wacce ta ba da kimarta, ta ba da darajarta, wani yake ɓanta da ita ba da aure ingantacce ba, wala shubhatu nikahin, wala milki yaminin, ba kuma shubha ba, wani abu da aka yi shi akan kuskure mai ɗan rikitarwa, aka je sai da aka sadu kuma daga baya aka gane ba daidai ba ne. Sannan kuma ba saduwa ce ta tsakanin baiwa da mai gidanta ba. Mai gida wanda yake da baiwa yana mallakar baiwa, yana iya alaƙa da ita ta auratayya, wannan ba zina ba ne. Ana samun shubuha, a samu ɗan kuskure shi ma wajen saduwa, shi ma ba za a ce zina ba. Kamar meye misalin shubuha? Misalinsa shine, an taɓa yin wata fatawa, wai Allah dai sauƙi, wai wani mai gida ne wata rana matarsa ta yi baƙuwa. Irin halin da nake ta muku faɗa kullum, ina gaya muku ba daidai ba ne. Matarsa ta yi baƙuwa, sai ta kai ta gadon mijinta, ta je ta kwanta.
Ta kwana a gadon mijinta. Wai fa, wai sai mijin wai ya dawo. Da ya dawo shi ya ɗauka matarsa ce, ita kuma matar ta manta. Ya je ya kwanta, ya je alaƙa da ita. Ita ma wai a lokacin wai sai ta ji wai kamar ko a gidanta take, ta ji wani abu fa. To ya za a yi? Mu dai haka aka tambaye mu, ya za mu yi? Za mu ce ƙarya ne? To haka daidai aka yi. Daga baya wai sai suka gane wai wallahi kuskure aka, subhanallahi, subhanallahi. To wannan in ya tabbata haka din akan kuskure ne, to kin ga wannan saduwa ce ta shubha. An gane ko? Eh, ta saduwa ce ta shubha. Ko kuma misali na gaba, a ɗaura wani aure akan kuskure wanda babu aure tsakaninsu. Kamar misalin wani an ɗaura masa aure da jikarsa, jikarsa ce, da aka duba dangantaka jikarsa ce. To wannan sai da ya je sadu da ita, sai aka maza aka gane. To kin ga wannan aure ne na shubha kuma saduwa ne na shubha. Misali na uku shi ma nikahu shubhatin din, wani ya taɓa yin aure, ya gudu ya tafi ya bar matarsa. Da ya gudu ya tafi ya bar matarsa, ya tafi cirani da yawon duniya. Allah da ikonsa, matar ashe ta haifi yawai. Ita ma 'yar wani dai uzuri, wani dalili a kan rashin sani, sai ita ma ta je tana rayuwa a garin da ubanta yake rayuwa. Yaya aka yi, ya aka yi wani juyi-juyi, har mutumin nan ya ga yarinyar nan ya ce yana so, suka yi ta soyayya. Not knowing that, wato ba su san cewa ita ubanta ne, shi ma bai san yarsa ba ce ba. Shi ma tambaya ne aka yi. Kun san in dai mutum yana wa'azi, ba abin da ba za a tambaye shi ba, har ma a tambaye ka abin da ya fi ƙarfinka wata ran. Kawai aka je aka ɗaura aure. To sai ana magana wata rana, angwanci da amarci ya yi daɗi, kowa yana tunani ya tuno garinsu, ya faɗi garinsu asalinsa, tunda dama aure ne irin na bariki. Sai ta ce ai a gari kaza take. Sai ce ashe garinmu ɗaya. Sai ce wallahi ni ma ɗan gari kaza ne. Ana ta binciken unguwa, ta ce ai unguwar iyayensu ɗaya, ai ita ma mahaifiyarta yar kaza ce, ita ma ai kaza ne. Yace shi ma faɗan kaza ce. A to alhamdulillah, ce dangi ne ma. To ita tun tana yarinya ta baro can, shi ma ya yi gudu ya tafi ya bar uwar irin gudun nan. Sai da aka zo dawowa, Allah ya kiyaye, daga ƙarshe dai da aka zo za a raka ta gida, sai gashi ya zo ya rako ta gidan matarsa. Yaya aka yi aure kuka yi? Subhanallah, ai ubanki ne. Inna baba, inna lillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kin ga wannan shi ma in dai ba ƙarya suka yi ba, saboda mutane wani lokaci in sun aikata barna sai su ta ƙarya don a ba su wata fatawa ta kuɓutar da su. To kin ga wannan shi ma nikahu shubhatin ne da khata, an yi kuskure an ɗaura aure kuma ya kusance ta akan abin nan shi ba. To wannan ba za a ce zina ba ne. Waɗannan misalai guda uku na gaya muku, to bai zai zamanto cikin misalai na zina ba. Ina fata ana fahimta. Da haka shi aure wanda yake na halal, saduwa ta halal, alwat'ul mashru'a shine wanda ma kana bi sababi an-nikahi al-mu'tabar shar'an, wanda aka yi shi da aure wanda aka yadda da shi, kuma auren da aka yi shi da waliyai, aka yi shi da ba da sadaki da yarda, an ba da wance, eh, an karɓa, an ba da sadaki, an yi komai. Wannan shine aure wanda yake didduhu as-sifa, wato safa, zina, kishiyar zina. Kuma zina shine alwatul muharram, saduwa da mace na haram. Kuma dukkan wani alfasha da kuka sani da mace za ta yi, a wasa da miji, a wannan wasa da wani a waje, a saduwa ta hanyar luwaɗi, kamar yadda wasu suke wannan mummunan abun, duka bai da kyau, haramun ne. Kuma shi zina malamai suka ce sawa'un waqa'a bil ikrahi, ko da tilastawa mace aka yi, ko idatin ta tilastawa wani, Sunansa zina, sai dai idan an zo magana.